Bismillahir Rahmanir Rahim. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Wato yau shine ranar 7 ga watan 3 shekara 2025 miladiya, amma in ji malaman tarihi.
Haka yake.
Za mu ci gaba da tafsirul Qur'ani bil Qur'an a wannan tasha ta Masussuka Media. Yau muna sumuni na 130 daidai a cikin Suratul Araf, sura ta 7. Za mu tashi daga farkon aya ta 101 zuwa ƙarshen aya ta 116 biznillahi ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Da kyau.
تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, tilkal ƙura na ƙusu alaika min anba'iha. Wato a baya in ba a manta ba, wato mun yi magana akan alƙaryu na annabawa daban-daban. Akwai tarihin Annabi Nuhu da inda ya gudanar da da'awa da rayuwar shi, da Annabi Salihu da Annabi Shu'aibu. Sai aka ce to tilkal qura, waɗancan garuruwa wanda Annabi Nuhu ya kira su zuwa ga Allah, da Annabi Hudu da Annabi Salihu da Annabi Shu'aibu, sai Allah ya ce na qussu alaika min anba'iha, muna baka labarin su kai Annabi Muhammad ɗaya bayan ɗaya, cewa ga abin da ya faru da su da aka yi da'awa, waɗanda suka yadda ga yadda ta faru, waɗanda kuma suka kangare su ma ga abin da ya faru. Ya ce wala qad ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, haƙiƙa manzanninsu sun zo musu da hujjoji, amma fa ma kanu li yu'minu bima kazzabu min qablu, ba su kasance sun yi imani da abin da suka karyata da shi ba tuni. Saboda haka kenan da aka zo aka yi musu da'awa, su ma wasu daga cikinsu sun karyata. Ya ce kazalika yatba'u Allahu ala qulubil kafirin, kama haka Allah yake sa rufi akan zukatan waɗanda suke kangararru. In dai da farko aka yi muku da'awa ba ku ansa ba bayan kun gane gaskiya, to a hirɗinku Allah na iya hushi da ku yanda duk abin da kuka gani na aya ba za ku yi imani ba.
Gaskiya ne.
Akwai waɗanda falan ma zagu azagallahu qulubahum.
Azaga Allah.
Kenan falan ma zagu, lokacin da suka karkace, azagallahu qulubahum, sai Allah ya karkatar da zukatansu saboda karkace wannan tasu ta asali. Yace kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum. Sai ya ce yaya?
وما وجدنا لأكثرهم من أحد.
Da kyau.
وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين.
Allah ce wa ma wajadna li aksarihim min ahadin, mafi yawansu waɗannan alƙaryu na wanda aka karanto, Allah ce yawancinsu ba a same su masu alkawari ba. Kamar yadda kowane bawa ya yi alkawari da cewa in ya zo zai bauta wa Allah. Wa iz akaza rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatihim wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum. Kenan wannan alkawari Allah ya yi shi da mutane. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa ma wajadna li aksarihim min ahadin, ba mu samu yawancin su masu cika alkawari ba. Wa in wajadna aksarahum la fasiqin, yawancin su mun same su fasikai ne. Yace
ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها.
Da kyau.
فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Saboda haka a nan bari mu sa waɗannan ayoyi mu rushe wata ƙissa da ke akwai cikin tafsiran malamai.
Na'am.
Wato idan aka koma tarihin Annabi Musa, sai suke cewa ai Annabi Musa lokacin da ya yi hijira, wato sadda mutanen Fir'auna suka yi kulle-kullen suna so su kashe shi, ya tafi birnin Madiyana. Sai suka ce ai Madiyanan nan da ya tafi gidan Annabi Shu'aibu ne ya zauna.
Ƙwarai ko.
Idan ka karanta tarihin, to suna kawo tarihin ne a cikin waccan sure wanda aka ce waja a rajulun min aqsal madinati yas'a. Wani mutum ya zo lokacin da aka yi mitin cewa lallai za a kashe Annabi Musa, a gidan Fir'auna aka yi mitin din cewa Annabi Musa maganin shi kawai a kashe shi.
Za a na ƙasar.
E to ashe waja a rajulun, wato ashe a can akwai wani mutum wanda shi ya yi imani amma ya ɓoye imanin nashi.
Ƙwarai ko.
To da ya zama ya ɓoye wannan imanin nashi, aka gama wannan mitin yana wurin. To ana nan kai waje a rajulun min aqsal madinati yasa'a, sai wani mutum ya zo daga mafi nisan wuri, shine wannan mutumin mai imani, ya zo ya ce qala ya Musa, ya ce ya kai Musa, Innal mala'a ya atamiruna bika, lallai mutanen garin nan tabbas suna nan suna mitin akan ka, liya katuluka, dan su kashe ka. Dan haka fakharuj, ka fita, inni laka minan nasina, ina daga cikin masu yi maka nasiha, saboda haka ka bar garin nan. Shi ko Annabi Musa fa kharaja minha, sai ya fita daga wannan gari. Dan haka kenan yanzu in aka baka labari ana nan ana ma kulle kulle, saboda haka daidai lokaci kaza ana target za a kashe ka, to kaka ce a'a, ni kawai na dogara ga Allah. Ka ɗauki mataki. Annabi Musa ba wai rashin dogaro ga Allah ba ne.
Gaskiya ne.
Wani abun zai yi Allah ya ankarar da kai, ya sanar da kai ne ta hannun wani dan ka ƙetare. To kaga Annabi Musa, duk tawakkalin ka baka kai Annabi Musa, duk jarumtar ka baka kai Annabi Musa. Da aka bashi labarin za a kashe shi, kawai sai ya fita khaifan, yana tsorace da abun da zai faru din. Ya taraqabu kuma, in aka ce ya taraqab, kaga an ce fa kharaja minha khaifan, ya taraqabu kenan yana tafiya a hankali, yana san da kada a ji labarin cewa ga ta inda ya fita. Qal, ya ce rabbi najjini min alqawmi zalimina, ya ce Allah tseratar da ni daga mutanen nan azzalumai. Walamma tawajjaha tilqa'a Madyana, lokacin da ya fuskanci wajen Madayana, waje da alaihi ummatan minan nasi yasqun, shine walamma tawajjaha tilqa'a Madyana qala asa rabbi an yahdiyani rabbi an yahdiyani sawa as-sabil kawai.
قال عسى ربي أن يهديني أن يهديني سواء السبيل.
To da ya ji haka sai yake addu'a yana cewa Allah, ina fata ka tseratar da ni daga wannan bala'i, wannan mutane da suke shiri a kaina, Allah ka tseratar da ni. Shine ma'anar rabbi na jini min alqawmi zalimin. To wannan mata wajjaha tilqa Madina, lokacin da yayi wajen Madiyana, to kawo sunan Madiyana din ne sai aka ce to ai tunda an ce wa ila Madiyana aka kawo Shu'aiba, sai su malaman tafsiri na malamai sai suka riƙa cewa ai gidan Annabi Shu'aibu ne ya ce.
Haka ne.
To shi kuma da yayi wajen sai yana addu'a yana asarar bi ayi hadiya ni sawa asabil, kusa Ubangiji na yake shirye da ni hanya ta ƙwarai, Allah zai cece ni. Walan ma warada ma a Madiyana, lokacin da ya gangara wajen ruwan Madiyana inda mutanen Madiyana suke ban ruwa, wajen alaihi ummata minan nasu yasqun, sai ya samu mutanen suna ta ban ruwa. Wa wajada min dunihi imra'ataini tazudani qala ma khadubukuma, nan ne ya samu wasu 'yan mata guda biyu, su sun nisanci inda mutane suke shayar da ruwan, suna so sai mutane sun gama ban ruwa sannan su ma su je su yi nasu ban ruwa, saboda kasancewar su 'yan mata ne. Na san duk tarihin da mutane suna sane da shi.
Ƙwarai ku.
Qala ta'ala nasqi hatta yusdirar ri'a'u wa abuna shaykhun kabir, suka ce mu ba za mu shayar ba sai makiyayan nan gaba ɗaya sun fita tukunna, saboda babanmu dattijo ne, shekaru sun kama shi. Fasa qalahuma, sai ko Annabi Musa ya shayar musu da wannan ruwa, su waɗannan 'yan matan ya shayar musu da dabbobinsu. Sun matawalla ila zilli fa qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Sai ya ci gaba da addu'a yana Allah, saboda wannan jarabawa da kai mana, Allah ni mabukaci ne, ina neman ka kawo man taimako daga wurinka. Faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya, sai wata daga cikin 'yan matan ta zo tana tafiya cikin jin kunya ta tadda shi inda yake zaune. Ta ce qalatin na abi yada uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, babana yana kiran ka dan ya baka ladan wannan shayarwar da kai mana. Falamma ja'ahu wa qassa alaihi alqasas, da ya zo ya samu wannan dattijon ya kwashe labarin duk abin da ya faru ya gaya mashi, ya ɗauko asalin labari, ni ga inda nake Misra, inda Fir'auna yake, ga abin da ya faru da ni, an yi mitin za a kashe ni yasa na tsero. Sai ko ya ce mashi kakka ji tsoro, na jauta min alqawmi zalimin, ka tsira daga mutane azzalumai. To sai aka ce wannan dattijon wai Annabi Shu'aibu ne.
Ƙwarai ku. Haka aka ce.
Qalat ihdahuma, sai ɗaya daga cikin 'yan matan nan tace ya abatista ajirhu, ya kai babana, ina fata wannan mutum ka ɗauke shi a matsayin mai yin aiki ana biyan shi. Inna khaira man ista'jarta alqawiyul amin, dama wanda ya dace a ɗauka aiki mai abubuwa guda biyu, na farko da ƙarfi da aminci. Duk wanda za a ɗauka aiki aikatau to ya kamata ya zama mutum ne mai ƙarfi ba rago ba. Na biyu kuma ya zama yana da amana. Sai yarinya ta ce to wannan abun duka ya cika, wannan abun yana da amana kuma gashi yana da lafiya. Qal, sai shi Annabi Musa ya ansa cewa za a ɗauke shi a matsayin mai aiki. Shi kuma wannan dattijo sai ya ce inni uridu an unki haka ihdabnatayya hataini ala an ta'jurani samaniya hijaj, fa in atmamta ashran fa min indik wa ma uridu an ashukka alayka satajiduni insha Allahu min salihin. Sai ce to ina so in baka auren ɗaya daga cikin waɗannan 'yan matan guda biyu. Ya ce hataini ga sunan cikin su nake so in baka ɗaya aure, ala an ta'jurani akan kai mani aiki aikatau samaniya hijaj na shekaru 8. Ya ce fa in atamamta ashirin, in ka cika 10 fa min indika, wannan kuma daga gare ka ne, wa ma uridu an ashukka alayka. To abin da nake so in kawo a kisan nan, sai aka ce wannan dattijo da Annabi Musa Ya tadda, sai suka ce to Annabi Shu'aibu ne. To inda zaka gane wannan tsari na littattafai ba tsarin Allah bane, idan ka karanta wannan suratul Araf, to za ta nuna maka abun bai da alaka da Annabi Shu'aibu, ba da Annabi Shu'aibu bane.
Gaskiya ne.
Domin a nan cikin suratul Araf ɗinnan da muka karanta yanzu nan, muka karanto tarihin annabi, wato da tunda in muka karanta karatun gaba dai, karanta mana aya gaba, za ta yi mana ƙarin bayani. Karanta.
ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
To anan ai gashi wannan tarihin da muke ciki na Annabi Shu'aibu ne. Idan ka ɗauko tarihin da muka ɗauko yanzu a cikin suratul Araf, kun san mun karanta laqad arsalna Nuha ila qaumihi, muka yi tarihin Annabi Nuhu ko? Faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu inni akhafu alaikum azaba yawmin azim. Shine farkon tarihin da muka ɗauko muka karanta na Annabi Nuhu. To daga nan baya sai muka wuto na Annabi Hudu, duk da ku muke yin shi kwanan nan. Wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu afala tattaqun. Sai kuma muka karanta tarihin Annabi Salihu na Samudawa ko? Wa ila samuda akhahum saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum hazihi naqatullahi lakum aya. Muna kare shi sai muka shigo tarihin Annabi Lut kwanan nan. Wa Lutan iz qala liqaumihi atatuna alfahisha ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin ko? To daga nan sai muka gangaro muka shigo wannan na Annabi Shu'aibu. Wa ila Madayna akhahum Shu'aiban qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu fa awful kayla wal mizan ko? To yanzu muna cikin tarihin Annabi Shu'aibu ne har muka karanta kan izu na jiya. Qala al mala'u allazina istakbaru min qaumi, sai aka ce mi lanukhrijannaka ya Shu'aibu. Kaga tarihin Shu'aibu muke ciki. To tunda tarihin Shu'aibu muke ciki, sai nan sai aka ce tilkal qura, waɗancan alƙaryu na qussu alayka min anba'iha wa laqad ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati fama kanu liyu'minu bima kazzabu min qablu kazalika yatba'u Allahu ala qulubil kafirin. Sai Allah ce wa ma wajadna li aksarihim min ahadin wa in wajadna aksarahum la fasiqin. Sai Allah ce summa ba'asna, sai muka aika min ba'dihim, bayan wuce wasu waɗannan annabawa sai muka aiko Musa, Annabi Musa. Mu lura da karatun. Summa ba'asna, sai muka aika min ba'dihim, bayan wuce suwa? Su Shu'aibu da Salihu, tunda yanzu muka karanta su tun daga Annabi Nuhu har zuwa kan Annabi Shu'aibu. Sai aka ce summa ba'asna min ba'dihim Musa, sai muka aiko Musa min ba'dihim, bayan wuce wasu. Kenan an yi Annabi Shu'aibu tuni ya wuce, sannan ma Allah ya aiko Annabi Musa. Ba su haɗa lokaci ɗaya ba, ba zamani ɗaya suka yi ba. Sanda Annabi Musa ya zo, to Annabi Shu'aibu ya yi yayin shi har ya wuce, tuni ya koma tarihi. Sai aka ce a ai gidan Annabi Shu'aibu ne ya je, saboda an ji an faɗi Madayana.
An yi adafi da summa
kuma. Kuma an yi adafi da summa littarahi, summa ba'asna min ba'dihim Musa, wato bayan wuce wasu ne aka zo da Musa. Kenan nan zaka gane in dai tsari ba Allah ya yi shi ba, duk yadda ya daɗi, wallahi tallahi sai ya rushe. Tunda kaga yanzu wannan tarihin aka ɗauko shi ana yi, zaka ga mutane har hawaye ake, ana ta labari, ana cato da ya zo ya samu Annabi Shu'aibu, sai Annabi Shu'aibu ya ce mashi ai shikenan na jauta min alqawmi zalimin. Shi kuma Allah bai faɗi sunan Shu'aibu ba a wannan can wurin. Kawai abin da yaran nan suka ce, yan matan nan, wa abuna shaykhun kabir, iya nan aka tsaya.
Har ya bashi sanda ma a cikin tarihi.
A cikin tarihin ko aka ce ya bashi sanda annabta. Subhanallahi. To kenan duk shiri ne. Allah mai girma ɗaukaka ya ce summa ba'azna, sai muka aika min ba'dihim, bayan wucewa wannan annabawa, Musa, sai muka aika Annabi Musa bi ayatina, da ayoyinmu. Ina muka aika shi? Ila fir'auna, zuwa ga fir'auna, wa mala'ihi, da yan fada fir'auna. Fa zalamu biha, sai suka yi zalunci da waɗannan ayoyi, ba su yadda ba. Fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin, ka duba ka ga yaya ƙarshen mabarnata yake kasancewa. Yace
وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين.
Wa qala Musa, sai Annabi Musa ya ce ya fir'aunu, ya kai fir'aun, ya ce inni rasulun min rabbil alamin, ni fa ma'aiki ne min rabbil alamin, daga wurin ubangijin halittu, saboda haka Allah ya aiko ni. Ya ce
حقيق علي ألا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل.
Ya ce haƙiƙun alayya, a wata kira haƙiƙun ala Allah aqula ala Allah illa alhaqa. In ka ce haƙiƙun alayya, ka ce wajibi ne a kaina Allah aqula ala Allah illa alhaqa, in faɗi komi dangane da Allah in ba gaskiya ba. Idan ka ce haƙiƙun ala Allah aqula ala Allah illa alhaqa, wato abin da ya cancanta a kaina Kar in faɗi wani abu in ba gaskiya ba. Duka ma'anonin abun suna kusan komawa ɗaya ne.
Ƙwarai kuwa.
Shine wajibi ne akan kai in faɗi komi dangane da Allah sai abin da yake na gaskiya. Annabi Musa ya ce qad ji'tukum bi bayyinatin min rabbikum, haƙiƙa na zo muku da hujjoji daga wurin Ubangijinku. Fa arsil ma'i bani Isra'il, saboda haka kai Fir'auna ka saki banu Isra'ila ɗinnan da ka ɗaure, ka sake su, su ma su samu yanci yadda kowa ke da yanci. Kenan daga cikin abin da mai wa'azi zai yi bayan ya yi kira zuwa ga yi ibada, to idan akwai wani zalunci da ake yi kuma wajibi ne ya yi kira zuwa ga abayyin zalunci kaza.
Gaskiya ne.
Wannan yana daga cikin aiki na wa'azi. Kaga Annabi Musa ya tadda Fir'auna yana ɗaure banu Isra'ila, yana bautar da su, wanda har ya ce wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'ila. To da ya tadda ana ɗaure banu Isra'ila, na farko ya kira su zuwa ga tauhidi cewa Allah kaɗai yake bautata mawa, sannan kuma sai ya kira su zuwa ga barin zalunci. Kenan kai yanzu idan kaga akwai wata barna da ake yi, kai a matsayinka na mai wa'azi, garin da kake ko unguwar da kake ko local government ɗinku ko state ɗinku ko a mataki na ƙasa ko a duniyance, duk inda kaga ana wata ɓanna, a cikin wa'azinka akwai buƙatar ka faɗakar, don yana daga cikin aiki na wa'azi.
Gaskiya ne.
Bayan ka kira mutane zuwa ga ibada, to kuma ka kira mutane zuwa ga duk wani zalunci da ake yi. To shine nan Annabi Musa ya wannan aikin, ya ce fa arsil ma'i bani Isra'il, ka saki banu Isra'ila su ta tare da ni. Yace
قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين.
Sai Fir'auna kal ya ce in kunta ji'ta bi ayatin, in ka zo da wata hujja, to fa ati biha, ka zo da ita, in kunta minas sadiqina, in kana daga cikin masu gaskiya. Saboda haka kai Musa ka ce kai annabi ne, to me hujjarka, me dalilin ka, inji Fir'auna. Yace in kana da dalili kawo. To a yaya?
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Ashe Fir'auna shi ma akwai inda ya kwatanta, tunda ya ce in akwai hujja a kawo masa hujja.
Ƙwarai kuwa.
Dan akwai bambanci da wanda ya tambayi dalili da kuma kawai wanda ya zo ya kafirta ka. Saboda haka a nan Annabi Musa da aka tambaye shi me dalilin shi, mece ce hujja ta cewa shi annabi ne, ina wata mu'jiza, fa alqa aswahu, sai ya jefar da sandar shi. Kun san dama yana da sanda wadda bayan ya taho Allah ke tambaye shi wa ma tilka biya minika ya Musa, me a hannunka ya kai Musa? To fa alqa asahu, sai ya jefar da wannan sanda tasa. Fa iza hiya su'banun mubin, sai ga ta zama wata katuwar macijiya. In aka ce su'ban, wato katon maciji, kamar a ce hayya. Fa iza hiya hayyatun tas'a, shi ma hayyatun wato katuwar macijiya. To amma in ba mu manta ba, a wata sura kuma an ce falan ma ra'aha tahtazzu ka annaha jannun. In aka ce jannun kuma dan ƙaramin macijiya, jannun wato ƙaramin maciji, kuma duk maciji ce ta Annabi Musa. A nan kaga an ce mana saubanun mubin, a suratul Taha ne aka ce hayyatun tas'a.
Ƙwarai kuwa.
Nan kuma gashi an yi magana saubanun. To can kuma a suratul Naml an ce tahtazzu ka annaha jannun, dan wuri biyu ma ya zo.
Jannu. Ƙwarai kuwa.
In aka ce jannun ƙaramin maciji, to duk macijin ne. Me yasa aka ce ka annaha? Nan in ka diba akwai kafu tashbihi, ca akai ka annaha jannun a can suratul Naml.
Ƙwarai.
Kenan ba ƙaramin macijiya ba ce, babban macijiya ce, amma motsin da take yi sai aka ce tahatazzu, tana motsi, ka annaha jannun, kai ka ce yar ƙararraman macijiya ce. Kenan babba ce katuwa, amma yanayin motsin da take yi yadda ka san ƙaramin macijiya. Ya ce dan ya zama aya, ya zama izina, ga ta babba amma yadda take zabura kuma yadda ka san yar ƙararramin macijiya. Ina fata an gane. To shine anan ya ce fa iza hiya thubanun mubin, sai ga ta zama katuwar macijiya a zahiri. Yaya?
ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Wa naza'a yadahu, sai ko ya ciro hannunsa kuma, yana ɗauko hannun shi, fa iza hiya, sai ga hannun bayda'u ya zama fari kar, linnazirina, ga masu kallo. Bayda'u, ka san idan wato shi hannu a Hausa namiji ne, amma kuma a Larabci mace ne.
Gaskiya.
Shi yasa da aka ce wa naza'a yadahu ba a ce fa iza huwa abyadu ba, sai aka ce fa iza hiya bayda'u kuma.
Ƙwarai. Baida.
Inda an ce huwa, to sai a ce abyadu, ya zama kenan namiji ne. To amma yanzu kai in ka zo fassarawa, kakkai takama cewa ai nan a Larabci mace ne, saboda haka sai ka ce wa naza'a yadahu, sai ya cire hannunsa, fa iza hiya, sai ga ita hannun bayda'u ta zama fara kar. In kai haka ka zama bagwari.
Ƙwarai.
Saboda haka fassarar yare shine al'adar ya ake cewa a wannan yaren naka kai. To ko da a wancan damirin mace aka bada, kai damirin namiji zaka bada.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Dan haka nan zaka ce wa naza'a yadahu, sai ya cire hannunsa, fa iza hiya, sai ga shi hannun bai za'u ya zama fari kar linnaziri ga masu kallo. Duk wanda ya san ka'ida ta fassara to ba zai ce ah to ai damirin mace ne ya bashi damirin namiji. Eh, ai haka ake yi a Hausa.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Dan haka kada in za ka yi tafsiri to sai ka koma bagwari wai saboda wasu kalmomin sun sha daban. Ka fassara yadda ai sako ne kake isarwa. To ana buƙatar shi mai sanin saƙon ya gane mi ake so a gaya mashi ya yi, ko mi ake so a ce ya bari, ko mi ake so ya sani na ilimi.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Sai dai kuma zaka iya tsagar rama shi mai yaren dan ya gane, ka ce to nan a Hausa kaza ne amma a Larabci kaza ne. Na'am.
قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم.
Wato an ce ba a mugun sarki sai mugun bafade.
Sai mugun bahari.
Kaga yanzu illa ɗaya daga cikin tafadawa, yanzu shi hujja ya nema shi Fir'auna ya ce kala in kunta ji'ta bi ayatin, idan kana da hujja ka zo da wata aya mai nuna cewa kai annabi ne, fati bi haka, zo da ayan mana, in kunta minas sadiqin, in kana daga cikin masu gaskiya. Ai ya nemi hujja ne. To falka asahu, sai ya je sandarsa, ita ce ayi. Fa iza hiya subanu, sai ga ta zama maciji zahiri. Wa naza'a dahu fa iza hiya bayda'u lin nazirin, ya zama gashi nan ya zo da ayoyi har guda biyu.
Ƙwarai ko.
To ya kamata su fadawa su yi shiru, shi da ya tambayi hujja a jira a jimi zai ce.
Ƙwarai ko.
Qala al mala'u min qaumi fir'auna, sai yan fada suka ce kai, suka ce inna haza la sahirun alim. Wannan sihiri ne kawai, masihirci ne, kuma a ɓangaren masu sihirin alimin, shi masanin sihiri ne, ya san sihiri, don haka kaka yadda ya ma wayo, ranka ya daɗe. Kenan kaga fadawa su suka zulma shi. In ka diba can cikin surar da ke can ƙasa kuma shu'ara'i, to suna faɗi mai wannan magana, shi ma sai ya maida eh qala lil mala'i hawlahu inna hadha la sahirun, sai ya ce lalle haƙiƙa tabbas ko sihiri ne da gani. Kaga su suka fara zulma shi, su suka fara cewa sihiri ne.
Ƙwarai ko.
In ka kula waccan maganar da ya faɗi iri ɗaya ce da wannan, bambanci wannan su suka fara qala lil mala'u min qaumi fir'auna inna hadha la sahirun alim, shi ma sai ya ce qala lil mala'i hawlahu, sai ya gaya masa ya ce yi tabbas haka ne, inna hadha la ko shakka babu sihirin ne. Yaya?
يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟
Suka ce yuridu an yukhrijakum min ardikum, ya ce lalle yana so ne ya fidda ku daga cikin ƙasarku. Haka fa ma za ta murun, to me za ku ba mu umarni? Shine yuridu an yukhrijakum min ardikum, fa ma to me shawara, me ya kamata a yi yanzu akan shi? Yaya?
قالوا أرجه وأخاه وأرسل بالمدائن هاشرين.
Ka ji mana. To ƙalu sai suka ce arjihi, to ce mashi ya tsaya, shine jinkirtar da shi, ka ce ya jira. Wa arsil fil madain hashirin, ka aika kana mai ba da goron gayyata duk wani gwani na sihiri a gayyato shi a zo a ƙure shi kawai a yi ta ta ƙare.
Arjihi wa akahu.
Arjihi wato ka jinkirtar da shi, wa akahu da shi da ɗan uwansa. Wato in aka ce arjihi jinkirtar, kamar da aka ce turji man tasha'u min hunna wato wi ilayka man tasha, shine nan ma arjihi akwai kira arje, wato ka ce mai ya tsaya, wa akahu da shi da ɗan uwansa, wa arsil fil madain hashirin.
Gaskiya ne.
A can shu'ara ne ya ce wa ba'as fil madain hashirin, to wa arsil ka aika fil madain a cikin garuruwa, hashirina a gayyato duk wani gwani na sihiri a ce mai ya zo. Yaya?
يأتوك بكل ساحر عليم.
Idan ka aika ya tuka su zo maka bi kulli sahirin da duk wani masihirci alimin masanin sihiri, a kira shi a zo a gwabza muƙabala da Musa ɗin nan, a ƙure shi da shi da Haruna, shi kenan a kashe bakin tsanya. Yaya?
وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين.
Ka ji mana, duk abin da ba dan Allah ake yin shi ba. Sai suka ce to yanzu waja asaratu fir'auna, sai masirta suka zo wajen Fir'auna. Qalu sai suka ce to yanzu kahin a fara gwabza muƙabalan nan, shin inna lana la'ajran, muna da lada ne, in kunna nahnu al-ghalibina, in mu ne masu rinjaye? Yanzu idan aka yi muƙabalan nan muka kada Annabi Musa, shin wai me ladan mu ma tukun? Ya kamata a yi magana a gane me za a samu. Saboda haka duk mutumin da ya zama addini ba dan Allah yake yin shi ba, dukkan tunanin shi zai kewaye ya kewaye ya dawo kan magana abin da zai samu kawai. To su ma nan farkon magana abin da suka fara yi, to yanzu me za a ba mu in muka yi muƙabala muka kada shi? Yaya?
قال نعم وإنكم لمن المقربين.
Qala sai ce na'am, ƙwarai kuwa lada kai, wa innakum laminal muqarrabin, in kuka yi muƙabala kuka kada shi, ai kuna daga cikin makusanta, kuma ai ku ne na fada. Saboda haka daga wanda za a ba minista sai mai ba da shawara, saboda haka ku makusanta ne, a dai muƙabala ya kada shi kawai.
Yaya?
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين.
Ƙalu ya Musa, sai suka ce ya kai Musa, in ma an tulƙe, yanzu shin kai ne zaka jefa kayan sihirinka, kai zaka fara? Wa in ma an nakuna nahnul mulkina, ko mu ne farkon za mu jefa. Saboda haka da mu da kai wa zai fara bayani? Kamar yanzu za a yi muƙabala, wa zai fara magana? Kai zaka fara bayani ko mu ne za mu fara bayani? Shine nan ma suka ce to kai zaka fara ko mu za mu fara? Saboda haka idan kai mai gaskiya ne, duk ta inda aka faro duk ɗaya ne, amma in son samu ka ce su fara bayani, su yi duk bayanin da za su yi.
Ƙwarai.
In kuma suka ce ma yi bayanin ma duk ɗaya ne.
Ƙwarai kuwa.
Idan za ka yi bayani shine duk abin da ka san shine dalilin su da hujjar su duka kwashe masa shi kaf.
Gaskiya ne.
Duk abin da ka san shine dalilin su, to ka ɗauko dalilan su, ku ce na san kuna kafa dalili da kaza, kuna cewa kaza, wannan aya kuma ka san ba ganin ta ce ba, kuna da dalili kaza wuri kaza ma kuna. To ƙarshe sai a gama muƙabale, mai ƙoƙari zai ta yi kawai ya kare wannan abin da ka faɗi, ba wai magana ya kawo ma hujja ba ko dalili ko wani abu.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Duk abin da ka san dalilin shi ne kwashe shi duka. Saboda ko kwana in ka ɗauke mutum kafafuwa ai shikenan.
Shi kenan.
Shi zaka ce imma an tulqiya wa imma alrama ya ce ma wa imma yajin.
Yajin 13.
Wa imma ba ya faro daga wa imma yunsiyannaka shaytanu wa imma an nakuna nahnul mulqin wa imma yanzaghannaka minash shaytani wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan wa imma yatubu alaihim wa imma nuriyannaka wa imma tu'ridanna wa imma an tattakhiza wa imma sa'ata wa imma an nakuna awwala man alqi. Sai maimaina wa imma yanzaghannaka wa imma fida'an wa imma kafura, jimla yajin nan suke karewa.
13.
Sai ce wa imma an nakuna nahnul mulkin gaba.
قال ألقوا. فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم.
Ƙala sai ce to abin da za a alƙu ku jefa yanzu, ku fara. Falamma alƙau, lokacin da suka jefa, saharu a ayunan nasi, sai suka sihirci idanuwan mutane, wastarhabuhum, suka tsorata su, shine suka yi ma mutane wayau, suka yi hikimu wanda mutane suka gaza ganewa. Waja'u bi sihirin azim, kai sun zo da sihiri wanda yake babban sihiri ne, shine ma'ana saharu ayunan nasi. Shi sihiri malam shine a yi abin da shi bil haƙiƙa abin nan ba haka ne yake ba, amma an yi wayo, an yi dubara da kai baka gane ba, wanda da za ka ce ma shi kuma mutumin ya yi bayani ko a samu wanda ya san wannan hikime, to zai iya ganewa ya ce ayya, ai wayo ya yi maka kaza ne abu.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Shi ne sihiri.
Shi ne sihiri. Wato ya zama wani ai yadda kalmar take asalinta, ai daga lokacin da alfijir yake ketowa jijjin haske bai gama bayyana ba, wato zai zama ga abu amma baka iya tantance asalin yadda yake saboda abin yana ɗan cikin duhu.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane. Baka ji da aka yi maganar lokacin istighfari ba, wa bil ashari, ai ta kalmar ita ce ta juya ta zama wannan asihiru din.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Wa bil ashari hum yastaghfirun, da jijjihi, ai lokacin abubuwa baka iya hango nesa.
Ƙwarai Ƙwarai kuwa.
Abu ga yadda hakikanin ki yake, amma akwai wani shamaki. Me shamakin? Wannan duhun shine ya ma shamaki da shi baka gane asalin hakikanin yadda yake ba.
Gaskiya ne. Ga haske haske kuma ya haska shi.
Yawwa, saboda haka to shi sihiri ba wani abu ne ake yi ya zama an kirkiri wani abu na halitta ba, a'a, kawai za a yi wayo ne ka gaza ganewa, shi kuma wanda ya wayan sai ya koma gehe ya dariya, ya san wayo ne ya yi maka.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Kamar yanzu misali, bari ma misali ka gane shi ƙarara. Kamar yanzu mutum ya samu kwalba ta ƙasa, ita kwalbai, ai kaga kwalba dai dan bakin ta ƙarami ne, kwai bai shiga.
Ƙwarai kuwa.
Ya kwalba mai ƙaramin baki, kamar mu ɗauka singa da ake sa mai irin ta da ko, to sai ya zama ta ƙasa, sai mutum ya ɓalla kwalbai ƙarƙashin ƙasa, sai ya sa kwan, sai ya mai da wannan kwalbai, sai ya daɗe, sai a sa super glue ko wani abu, sai a daɗe, sai a aje kwalbai haka. Kai za ka ga kwalba ce ga ta nan aje, amma ga kwai ciki.
Ƙwarai kuwa.
Sai a ɗaga kwan kawai kaga kwai ne ciki, sai ga to wai ta ina aka bi aka sa wannan kwan.
Gaskiya ne.
To shine sihiri, ɗaya daga cikin sihiri kenan.
Ƙwarai kuwa.
Shi kaga duk wanda ya gani zai ce inna lillahi wa inna ilaihi, kai mutane da akwai raci hanya.
Kuma ba wata ratsa hanya.
Ca za a yi wannan tsahi ne, ai kafurci ne wannan.
To amma shi ba wani abu na sihiri dama, ai ma hikima, ai ma wayo, kai ka gaza gano ya akai akai wannan abu, shine sihiri. Kaka ɗauka wai wani ne yake da ikon ya kirkiro na abu ya halicce shi.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
So saboda haka ina ganin lokaci ya yi mana halinsa, bari mu gangara wurin masu kiran waya. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya Sheikh, barka da ƙoƙari.
Barka da shigowa, da wa muke magana daga ina?
Kana magana da Hamisu Aldan Mata Mai. Jihar Zandar, Mata Mai.
Mata Mai, jihar Zandar ko?
Eh, Mata Mai, jihar Zandar ba.
To ya Mata Mai?
A lafiya lau, yanzu ina Abuja ma.
To kana Abuja, to ya Abuja?
A lafiya lau mala, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Tun da aka fara nike ƙoƙari, ko da lokaci ina ƙoƙari in kira, wala Allah bai sa ba sai yau.
Gaskiya ne, tun da aka fara kake ta bugawa.
Wallahi tun da aka fara, saboda mu daman sai an gama kan nan muke ɗaukowa muke saurare.
Eh, gaskiya ne. To alhamdulillah, gashi ai ka samu kira.
Wallahi kuma wasu ɗan tambayoyin da muke sai dai haka cikin ƴan uwa haka dai a samu wanda su.
Gaskiya ne. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Barka da shigowa, da wa muke magana daga ina?
Alan Yusuf Sa'idu Masana ne daga garin Shuwarin Jigawa State, Nigeria.
A'a, Malam Yusuf Sa'idu Masana, barka da ƙoƙari.
Sai malam, an sha ruwa lafiya?
Alhamdulillah, da godiya.
Malam, muna da shan karatu malam, alhamdulillah.
Allah, gaskiya ne.
Eh, karatu yana tabbata malam, ya ratsa ko ina da ina.
To alhamdulillah, Allah ya ƙara mana nasara da taimako.
Amin amin malam, mu malam jihar Jigawa kamar kana na malam, ko ina karatu yana shiga, birni da ƙauye.
Haka ne ko?
A ko ina karatu yana shiga malam.
To alhamdulillah, Allah ya ƙara mana nasara.
Amin amin. Yanzu malam ko ina da ina a nan babban birnin jiha ma malam Dutse, babu inda labarin ka baya shiga malam, karatu kamar anan ake.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya ƙara nasara, Allah shi ƙara taimako.
Amin amin, Allah ƙara mana nasara, amin amin malam.
Amin amin, Malam Yusuf Sa'idu.
Malam malam ayyuka sun alaran masu ma, barka da shan ruwa malam.
To shi To shikenan, duka suna jin ka kuma suna ansawa.
Ina musu fatan alkhairi. Wato masha Allah, masha Allah.
A gaida yan uwa na nan su Malam Zulkifl, Malam Biliya da sauransu dai duka, ba kiran suna saboda akwai yawa.
Gaskiya ne, duk malam za su insha Allah.
To, alhamdulillah. Barka da shigowa. Barka da zuwa.
Allah gafarta malam, an lafiya?
Alhamdulillah, da wa muke magana daga ina?
Kuna magana da Abubakar Lawan Kano, mazaunin Ibadan, Oyo State nan Ibadan.
To Malam Abubakar Lawan, ya Ibadan?
Lafiya lau wallahi, an sha ruwa lafiya, ya ijtihadi?
Alhamdulillah, muna ma Allah godiya.
To madalla, Allah ya karɓi ibadun, masha Allah.
Amin amin, san da ƙoƙari.
Wato malam.
Na'am.
Wani ɗan tsokaci ne ko kuma wata shawara kaɗan haka.
Na'am.
Da zai yiwu a samu mu ma a samu irin kamar masu magana da hannun nan, kamar irin masu fassarawa, masu magana kurame haka. Kamar cin da yanda kaga kamar yanzu abun kamar international ne.
Na fahimta, irin yadda za a riƙa fassarawa da hannu mutane su gane ko? Saboda kurame waɗanda ba sa ji.
Yawa, ba ma kurame ma, wanda ma in zai iya gane kamar maganar kurame ma haka, wanda baya jin Hausa ma, tunda abun ya zama international ne, ba ya cikin gida ne ba.
Gaskiya ne.
Ƙasashe da dama suke jin abubuwa.
To alhamdulillah.
To wani yana wannan kuma ko saboda kuma baya jin yaran, amma in yana ganin hakan ana ɗan motsi da hannu zai ke fuskantar wasu abubuwa.
To Allah ya saka maka da alkhairi, Allah shi ƙara ɗaukaka da kariya. Bari mu samu mu kai wannan sabkai mu kare da masu kunnuwan tukun mu gani, sannan sai mu juya wajen kuramin su ma mu ga yadda za a yi da su.
Shi ke da wala, Allah saka da alkhairi.
Allah ya ƙara nasara. Da na gode, ka zama lafiya.
Allah ya ƙara ɗumbin kuɗaɗe masu yawa.
Alrama. Sauran minti 1 in dawo wurinka. Barka da shigowa.
Yawwa.
Assalamu alaikum ya malam, awun lafiya.
Barka da zuwa, ina son dawo wurinka ƙarfe da 40. Yawwa, barka da shigowa, da wa muke magana daga ina?
Daga Idris ne daga Lafai.
Idris daga Lafai.
Eh.
To ya Lafai, Niger State kenan ko?
Jihar Niger. Eh, lafiya lau.
To alhamdulillah, san da ƙoƙari.
Yawwa, to ya niya?
Alhamdulillah, ya mutane yan uwa na Faya ko?
Lafiya kawai wallahi.
To alhamdulillah, ka zo da tambaya?
Wallahi. A ba tambaya, sai dai fata alheri.
To alhamdulillah, ka gaida yan uwa na Lafai. Inna sabo gona ko?
Shi kenan.
Sabo gona inda muka yi duniya budurwawa, ai duk nan wajen ne ko?
Eh, Tutuwa da ko?
Tudun Wada haka yake.
Yake.
To muna maka fata To muna maka fatan alkhairi.
Lafiya kallo wallahi. Yawwa. Kenan Allah ya samu gama lafiya. Allah ya ba da alheri.
To amin. To Allah rama, bari mu dawo wajenka.
To malam, za mu fara da ta takarda.
Na'am.
Domin jiya ba a taɓo ɓangaren takardu ba.
To bismillah.
Mai tambaya na farko, wannan tambaya malam ban san daɗa ko ta masu ilimin kimiyya ba ce.
Na'am.
Ko dai ta ɓangaren malam ce.
Na'am.
Mai tambaya ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu malam, da fatan an sha ruwa lafiya.
Na'am.
Ya ce na ga a wani lokaci so da dama za a ga tauraro ya taho daga sama ya faɗo. To wannan me yake nufi malam? Naji wasu dai suna fassarawa da cewa wai aljanu ne. To ya abin yake?
Ai muna kusa da wurin, za mu je suratul Ra'adi.
Ƙwarai kuwa.
Sannan kuma za mu je suratul Nuri. Za mu cimma wannan karatun ya aka yi haka yake faruwa.
Gaskiya ne.
Za a ga ya aka yi haka yake faruwa. Na farko ilimi ne mai zaman kanshi, ilimin sararin samaniya. To kuma Ƙur'ani bai bar komi ba. Saboda haka za mu je suratul Ra'adi, za mu je suratul Nuri.
Gaskiya ne.
Wanda ai shine a Hausa ake ce ma aradu kenan ko? Wanda kuma daga arra'adu ne, tsawa.
Aradu ake Haka Ƙwarai kuwa.
Za mu je suratul Ra'adi din.
Bahaushe ya launa abin har ya zama
Shi ya launa abin ya zama aradu. Ai asali arra'adu ne, tsawa.
Gaskiya.
Ai kaji an ce wa ra'adun wa barqun ko? To sai a ce suratul Ra'adi, sai a ce kuma wa yusabbihu ar-ra'adu bihamdihi wal mala'ikatu min khifati.
Ƙwarai kuwa.
Za mu zo kan shi. To na'am.
To sai mai tambaya na gaba. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu malam, da fatan an sha ruwa lafiya.
Na'am.
Ina fatan kuma Allah ya karɓi ibadar mu baki ɗaya.
Amin.
Ya ce malam, ta ce malam, tambaya ta ita ce me hukuncin namijin da yana da mata guda biyu?
Na'am.
Kowace da gidanta.
Na'am.
Amma ita wannan ɗayar baya kwana gidan kuma bai cin abincinta.
Na'am.
To me hukuncin haka a matsayin kuma yana aurenta?
To na farko shi adalci wajibi ne ga dukkan mutumin da ya ce zai haɗa aure ya haɗa mata biyu. Shi sama aka ce wa in khiftum alla ta'dilu.
Gaskiya ne.
Idan ba ku iya yin adalci fa wahidatan, sai ku yi ɗaya. Don haka idan abin da kika faɗa gaskiya ne, haka abin yake, ya nuna bambanci, to ya kamata ya zama ya gyara. In ya san dama shi buƙatar shi ta mace ɗaya ne, da mace ɗaya yake iya rayuwa ba sai ya je wani wuri ba, to me dalilin shi na ƙara wata?
Gaskiya ne.
Yana da kyau tun farko ya zama ɗayan ya haƙura da ita, ita gare shi. Kenan duk wanda ba zai iya yin adalci ba, adalcin nan kuma yana da yawa, ɓangarori ne daban-daban.
Ƙwarai kuwa.
Akwai adalci hatta a cikin zamantakewa na yau da kullum, adalci na sutura, adalci na kula, adalci na ita kanta mu'amala auren.
Gaskiya ne.
Saboda haka yanzu kamar in yarjejeniya ne aka yi, dama shi zancen kwana yana da alaƙa da tsari.
Haka ne.
Idan yarjejeniya aka yi, ya zama kai kila kana da wani wuri da kake zuwa harkokin kasuwanci. In aka yarjejeniya da cewa za ka je can ka yi kwanaki kaza sai kuma ka dawo ka yi nan, to ko da kwanakin wani wuri sun fi yawa, wannan dama bisa yarjejeniya aka yi shi.
Yarjejeniya.
Kila wannan weekend ne kake zuwa, a weekend ɗin nan kana zuwa kai kwana 2, can kuma kana zuwa kai kwana 5.
Ƙwarai kuwa.
Ya zama dama wannan abun an yi shi bisa ga yarjejeniya, shikenan magana ta ƙare.
Ƙwarai kuwa.
A'a, kana da mata a wani wuri, sai ya zama kai huɗarka can wurin baka da dama na ka je da daddare, sai a yarjejeniya can kana da wata hudda da take kai ka da rana, shikenan bai zama dole dama an ce sai kwana ba. Dalili da yasa yawanci ake alakanta abu da kwana, ake kuma alakanta shi da dare, saboda yawanci kula da mu'amalar iyali an fi karkata ɓangaren dare. Amma akwai waɗanda su kuma aikin sun ma da daddare ne kwata-kwata. Yanzu mu ɗauka akwai mai gadi wanda zaka samu shi da daddare ke aikin shi, Akwai kuma wani ma'aikacin wanda shi aikin shi kwata-kwata da daddare ne.
Ƙwarai kuwa.
Akwai mai shayi wanda in kana shayi babban gari irin tasha wadda ke katuwa ce, tasha ta gari da gari, to za ka samu tun ƙarfe 5 in ka je ka tadda shi na marece mai shayin nan yana nan har sai ya yi sallah asuba sannan ya tafi ya je ya kwanta. Amma kuma ana nan sai ka je ya ce za a yi suna gidan shi.
Haka yake.
To ya ake mata ta ciki?
Shi ma wannan ina jin Kwanan ke bai yi.
Kaga ai hudda ba ta dare yake yi ba shi. Ina sa gane. Kaga hudar da yake ai ba hudar dare yake ba.
Ƙwarai kuwa.
Shi haka shi ma mai gadi ana nan sai ka ji ya ce matar shi ta haihu, da Allah a taimaka mashi. Tunda gadi yake kaga dama kuɗin shi ba su isa suna. Sai ka ji na ce da Allah a taimaka mashi matar shi ta. To kana gadi ba da daddare nan kake kwana ba, ya kai matar ka ta ciki. To ashe kenan wannan hudai kawai mu'amalolin an fi yin su da daddare ne, amma ba an shar'ance an ce dole sai dare ba. Da haka in aka samu wani dalili wanda zai sa kila wancan gidan hudar da zaka iya zuwa kai hudodinka da rana, ka je wani wuri ku kwana, wannan duka ba illa, amma inda yarjejeniya.
Gaskiya ne.
Yawwa, akwai buƙatar yarjejeniya. Shi abu kuma wanda ba matsala ba, dalilin rishin ba a zanna aka tattauna shi aka tsara shi ba sai ya zama matsala.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu in ana so a haka za a iya zama sai a yi bayani, sai a faɗi dalili, a kawo, a tattauna, a fahimci juna, shikenan. Kowace da ta gane ba zalunci za a yi mata ba, shikenan. Ina fata an gane. Saboda haka kenan dai ya kamata ya zama adali a ɓangaren mata, tunda har ya ce ya yi fiye da mace ɗaya.
Ƙwarai kuwa.
Yawa, tunda dai har ya fiye da ɗaya, to wajibi ne fa in kana da mata biyu to sai ka zama sakaina mai iya ruwa, sai ka iya hikinkimu da 'yan dabaru da abubuwa. Duk abin da za ka yi na farko gaskiya ita ce gaba da adalci. In kai gaskiya da adalci, to sauran abubuwa dole sai ka shigo kuma da wasu 'yan dabaru wanda za ka yi don ka kwantar ma da kowa hankali, tunda kowace tana da haƙƙi wurinka.
Amma ba munafuci.
Yawwa, na Yawwa, in mutum na munafurci, wannan munafurci shi zai ci shi ai.
Ba munafuci. Gaskiya ne.
Eh, shi zai ci shi, sai dai 'yan hikinkimu ta.
Sai mai tambaya na gaba.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu malam, da fatan an sha ruwa lafiya.
Na'am, amin.
Mutum ne aka biya ma kujerar Makka ya je aikin hajji kenan. To ya juya ya juya ya ga dai Eh, sai ya ce a raba biyu a bashi rabi.
Sai ya ce a bashi kuɗin.
Ya ce to mana in ya ci kuɗin wannan ya ci halak ko dai?
Ai kwanaki muka yi wannan magana, ina ga kafin azumi ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
Yawa, wannan shi sabo da tsiya ne.
Gaskiya ne.
Sabo da tsiya ne, ƙarshe zai gama rayuwar shi bai je aikin hajji ba ne.
Kwarai kuwa.
Sabo da tsiya ne.
Gaskiya ne.
Ai a shi ne muka buga misalai muka ce to ai na farko kai fa Makkan nan in dai kai musulmi ne akwai ra'ayinta a ranka, domin Allah ya gaya mana shi Annabi Ibrahim ya yi wani roƙo, ya ce faji al'afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuquhum minas samarati la'allahum yashkurun. Ya ce Allah ka sanya zukatan minan nasi, wasu daga cikin mutane kenan, ba duka ba, akwai mutanen ƙwarai, to ka sa zukatan mutanen ƙwarai su karkato zuwa ga aiki ga wannan gari na Makka. Kenan yana daga cikin ƙarfin imani ka ji kana sha'awan Makka, ka ji kai baka ƙaunata, yana daga cikin rishin imani.
Gaskiya ne. Subhanallah.
Kenan son Makka yana daga cikin imani. To sai ya zama kai naira ɗaya ka ba za ta yi ciwon kai ba, kawai wani ne ya niyya ya sabke maka wannan nauyi, ya ce ya biya maka aikin hajji. Idan ma kana da matsala ta talauci, shin inda ba a biya ma wannan Makkan ba, wannan talaucin ba za ka ci gaba da fama da shi ne? Dama can kana fama da talaucin ka.
Gaskiya ne.
Saboda haka tun da ya biya ma ka je, shin in dai kai da gaske ne ka yarda da Allah, ka roƙe shi mana Allah, ka ce to gashi Allah yadda ka kawo ni wannan wuri, ina roƙonka kuma ka bani jari. Yanda baka san amma wannan abun ba, in ka roƙi Allah da kyakkyawar zuciya, Allah zai taimake ka a baka. Ai shi ne ce ma sabo da tsiya ne.
Sabo da tsiya ne.
Yawwa, duk wanda ya saba da tsiya a cikin mu'amalolin shi, a cikin harkokin shi, a cikin hudar shi, sai kaga alamomi na sabo da tsiya. Yawwa, kawai sabo ne da tsiya. Na ce ma ai za ga mutum an je gidan suna da shi, to za ga ya nuna kanshi, sai ga abincin da aka kawo, in ya ga an kawo wani nama, to da yake ya san nama kan ya ƙara ganin shi za a daɗe, sai ga ya samo leda ya sa. To sabo da tsiya ne.
Gaskiya ne.
Sabo da tsiya ne, saboda ya san in suka rabu shi da su ƙara ido biyu za a daɗe.
Subhanallah.
To shi ma wannan kuɗin na Makka ya san kuɗi ne an ce kila za a biya miliyan 8, ya tuno kam shi ai bai taɓa riƙe miliyan ba, ya ce a bashi kuɗin. Saboda gani yake wannan damai ta kuɗi in ta wuce shi bai ƙara samu, shi ya yanke ƙauna. To ina tabbatar maka a cikin mutum 10, duk wanda aka biya ma Makka ya ce a bashi kuɗin, sai in an yi sa'a za a samu mutum 8 wanda daga baya za su iya zuwa aikin hajji.
Gaskiya ne.
Ina tabbatar maka a cikin 10 da ma ya ka samu mutum ɗaya, wallahi an yi arziki. A ce daga baya ya je hajjin ba. An biya maka, eh, kawai ka biya ka je ka roƙi Allah, Allah kuma ya kawo wata hanya, shikenan. To yaya?
To mai tambaya na gaba malam ya ce mutum ne aka sa mai suna a nan gida.
Yawa akwai abin da ya ce, shi in aka bashi kuɗin, kuɗin ya ci halal, kyauta ce aka baka. In mutumin ya ga yana iya baka, zai biya maku kai sabo da tsaye, shi kenan ya baka.
Ko ya sai da ya ba wani.
Yawa, ko ya sai da ya ba wani. Allah raka taki gona mara rabo. Ci gaba.
Eh, bayan ya yi sallama wannan malam ya ce malam mutum ne suke tare da shi. To alal haƙiƙa ya san a garinsu ga sunan da ake kiran shi, sunansa Iliya.
Misali.
Yawa misali haka ma sunan shi yake. Yawa sunan shi baban mahaifin shi Bala. To da ya je Lagos sai ya canza wannan suna ya koma Abubakar. Ya ce to malam mene ne matsayin wannan, rena iyaye ne ko kwa dai a'a musulunci ya yarda da haka?
To na farko ai ka san dama canza suna abubuwan da yake kawo shi akwai shirin rishin yin gaskiya. Idan mutum ya je yana da shi niyya ya wata rishin gaskiya ya sama da faɗi, wannan shi ba abun amince mawa ba ne.
Gaskiya ne.
Kamar da aka ce ud'uhum li abaihim huwa aqsadu indallahi fa in lam ta'lamu abahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum. Abin da yafi dacewa kowane mutum a kira shi sannan a hada shi da sunan mahaifin shi, wane wane. Misali kamar ni a ce Yahaya Ibrahim. Idan kana da wani lakabi kuma za a iya faɗi ma shi wanda ya zama ba na fasikanci ba ne. Kamar da aka ce bisa lismul fusuqu ba'dal iman. Kenan idan akwai wani lakabi da za a yi maka, ko a ce mai turare ko mai bulo ko a faɗi da sunan garinku a ce ma masussuka ko a ce ma wani abu, wannan duk ba laifi ba ne, lakabi ne.
Gaskiya ne.
Amma ka canza wani suna wanda shi kanshi wannan sunan ai kaga suna ne na farilla wanda ake raɗawa, wani ne daga cikin sunan annabawa. Misali da Iliya da shi wancan duka suna ne da ana raɗa ma mutum wannan sunan, ba suna ba ne na gari. Yanzu kamar misali in zuwa ya tadda shi dama fari ne a can sai aka riƙa ce mai yalo. Kaga annabi na nan a ce sunan shi Iliya, to dama fari ne. To da ya je can Lagos sai ya ji ana ce mai yalo. To an san ba wai canza suna ne ya je yayi ba, wani dalili ne aka riƙa ce mai yalo. Ko yana wani gyara a wurin sai aka ce mashi mai gyaran kaza, ko kawai ya ko aka riƙa ce mai injiniya.
Kuma nan gida bai da wannan suna.
Nan gidan bai da wannan suna. To an san amma tun da ya zama wani suna ne ya samo alami, abin da ake kira alami suna wanda ake raɗa ma mutum, aka raɗa mai wani can, to alama ce ta hattara, ƙarshe yana so ya rishin gaskiya.
Gaskiya ne.
Sannan kuma hakan bai halatta ba. Ka bi aya kamar yadda Allah ya ce ma ud'uhum li abaihim huwa aqsadu indallahi.
Gaskiya ne.
Malam na kan layi kana nan? Barka da shigowa, da wa muke magana daga ina? To barka da ƙoƙari, ya gajiya ya harkoki? Alhamdulillah, barka da shigowa. To alhamdulillah, Allah ya ƙara nasara ya kuma ƙara taimako. Gaskiya ne. Amin amin, Allah ya ƙara nasara ya ƙaro taimako. Allah ya sanya albarka. Alaramma yau ka karanta masu abin nan kuwa?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam, da wa muke magana daga ina?
Kuna magana da Muhammad Shamsuddini garin Birci Kurfi Local Government mazannin Ondo State.
To alhamdulillah, to riƙe waya kan mu dawo wurinka kai ma.
To algata.
Alaramma ya.
Akwai mai tambaya.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am.
To mun koma ta ɓangaren masu turo saƙonni a waya kenan.
Na'am, masu abin nan text ne ko masu email?
Masu wannan mai text ne.
Na'am.
Ya ce malam da fatan an sha ruwa lafiya.
Na'am, amin.
Ya ce malam kwana biyu na rabu da turo saƙonni.
Na'am.
To ina fatan dai kuna cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah.
Yana yawan turo saƙonni da dama.
Na'am.
Sunansa Suleiman, mutumin Tsauri ne.
Na'am.
A nan local government ɗin Kurfi kenan.
Na'am.
Ya ce kasantuwar yanzu malam ina wajen malaminmu.
Na'am.
Malam Ibrahim Muhammad kenan.
Na'am.
A Rigasa.
Na'am.
Shi ma yana tafsiri.
Na'am.
Ya ce to muna can muna gudanar da tafsiri a can.
Gaskiya ne, Kaduna kenan ko?
A Kaduna kenan ba?
Eh, na sani. Shugaban Riyadul Qur'an ne.
Kwarai kuwa. Ya ce akwai wani abu da ya faru ga wani dan uwa nasu, yana addu'a malam Allah ya kawo musu sauƙi akan wannan ibtila'i da ya faru gare su.
To amin amin, Allah ya ɗauki kowace irin matsala ce albarka alƙur'ani.
Amin amin.
Malam barka da shigowa.
Yawa Allah shiga ta malam, ina matuƙar farin ciki wa Allah ya taimake na yi sa'a na samu.
To sake maimaita sunanka, ya sunanka daga ina?
Sunana Muhammad Shamsuddin, mazanin Birci, Kurfi Local Government, amma mazanin Ondo State yanzu haka.
To barka da ya ƙoƙari.
Alhamdulillah malam, muna ta sauraren shiri kullum muna bibiya, Allah bai ta na taɓa samu ba sai yau.
Gaskiya ne, alhamdulillah.
Na yi kira, na yi kira ban san adadi ba, tun daga suratul Fatiha har zuwa wannan sura mai albarka ban samu kiran ma, yau alhamdulillah na samu.
Allah sarki. Gaskiya ne, ai haka abin yake, gashi Allah ya nufa ka samu.
Na tara tambayoyi akalla malam za su kai kwara 60 da wani abu, amma cikin 60 ɗin nan ina ga duk kwara uku suka rage wanda nake da buƙatar in yi tambayar sai yanzu.
Gaskiya ne, saboda mutane masu kira suna ta.
Sauran na samu amsar su daga masu kira.
Gaskiya.
Saura kuma nakan samu amsar su daga wajen su Alhassan Lamido Sheikh da Sheikh Ismail Zakariya Alkashinawi da masallacin Malam Dangungu da su Malam Alkasim dai na dan samun wasu amsoshin daga nan ɓangaren.
To alhamdulillah, alhamdulillah, abu yayi kyau.
Wannan tambaya ta ana shiga ta malam guda uku ce.
To bismillah.
Tambaya ta ta farko shine wai malam, wanda ya sa sharaɗi cikin saki, kamar ya ce ma matar shi idan ta fita ta taga ta kafa gidan nan to ya sake ta kafin auren ta, ita kuma sai ta taga, shin wannan auren kau yana nan ko bai nan?
Na'am. To na farko shi sharaɗi yana da ƙa'idoji. Kamar mutum ya ce in kika yi kaza sai na sake ki. Kamar mutum ya yi alkawari ya ce ko in kika je biki wuri kaza, ko in kika fita, ko in kika ƙara yi ma yaro kaza, to ni sai na sake ki. To wannan alkawari ne ya yi. Ko da rantsuwa ya wurin abin ya ce ya rantse da Allah in dai ta yi wannan abin sai ya sake ta. To sai ta zo ta aikata wannan abin. Kila ko hita unguwa ne ko wani abu mai kama da haka. Sai ya yi rantsuwa ya ce ya rantse da Allah duk da ta yi wannan abin wallahi sai ya sake ta. A'a. Kawai nan sai ta zo ta yi wannan abin. To yin abin ba shi ya nuna ya sake ta ba.
Gaskiya ne.
Yanzu abin da ke gaban shi shine ya cika wannan alkawarin da ya ɗauka. Ai ya ce in ta yi sai ya sake ta ko? Kuma har ma ya rantse.
Ƙwarai ko.
To abin da ke gaban shi sai ya cika alkawari. In kuma ya ga ba zai iya sakin ta ba, to sai ya yi kafara.
Gaskiya ne.
Kafaran nan kuma abubuwa ne guda uku. Na farko, ‘yan baiwa. To shi ‘yan baiwa sai na gaba zaɓi ne shi. Ko mutum ya ciyar da miskini guda uku, dama da aka ce fa kafaratu id'amu asharati masakina min awsadi ma tudimuna ahlikum aw kiswatum aw tahriru raqaba. Wannan abubuwan guda uku zaɓi ne.
Miskini 10 kenan.
Miskini 10 ko ciyar da miskini 10 ko kuma yi ma miskini 10 sutura ko kuma yan tabaiwa. Duka abubuwan guda uku zaɓi ne. In kana da halin ɗaya kana iya kai ɗaya ka bar ɗaya. To sai in babu halin ne duka, fa man lam yajid fa siyamu salasata ayyam. Sannan sai mutum ya azumi uku.
Abinda mutane suka yi ɗauka kenan.
Yawwa, mutane sun yi ɗauka uku. To in ko kana da halin yin ɗaya daga cikin ukun nan, to bai halatta kuma ka yi azumi ba ko an yi ba a so.
Gaskiya ne.
Ka gane, dan ci aka yi fa man lam yajid, sai wanda bai samu wancan abun ba sannan ne zai yi azumi uku.
Ƙwarai ko.
To kenan abin da ke gaban shi shine yin wannan azumi guda uku ko kuma wancan abubuwan idan yana da halin su.
Gaskiya ne.
Sannan sai ya ci gaba da zama da matar shi. Wannan sharaɗi kenan. Sannan sai jan kunne kafin wannan. Duk mutumin da yake da mata ya daina rataya auren shi kan wani abu.
Gaskiya ne.
Duk abin da zaka rataya auren ka kan shi, shi abin nan bai kai darajar aure ba. Ka tuna duk al'umma da ka gani, duk darajar mutum da kima shi ta hanyar aure aka same shi. Hatta annabawan Allah sun zo ne ta hanyar aure aka same su. To yanzu kila biki ne za a yi wani wuri, kai kana da taka mata kun yi shekaru ga 'ya'ya, kawai sai ka liƙa aurenka da auren da za a yi gidan wani, ka ce bikin nan na gidan wani in dai kika je shi to wallahi tallahi bakin aurenki.
Ƙwarai ko.
Shi ran nan za a kai mai amarya, kai kuma saboda wawa ne ran nan ka saki taka saboda auren shi.
Akwai wata.
Kai wani irin wawa ne? Shikenan yanzu dalilin aure wani yayi aure, kai kuma kawai shikenan ya kalaka naka aure ya lalace shikenan kwata kwata.
Akwai wata.
Wani abu za ka samu mai sarƙaƙiya ka ce in ta sake ta yi wannan abu, na sha buga misalai, sai ka gane me take so, sai ka ce to in dai ta je auren nan to baka ƙara yin wannan abu sai ka shekara baka yi shi ba.
Ƙwarai ko.
Misali a batta kai mutum ne mai ƙoƙarin kasuwa ta kai kana sawo tsire ko ko kana yan dawowa da kaji ko zabbi, sai ka ce to ina tabbatar maki kin ga daga yau in kika sake kika je wannan auren, ce to he an shekara guda in kika ga leda hannuna to dankalin Hausa ne.
Ƙwarai ko. Miya ka sai dai da kuka.
In tabbatar maki in ce miya kuka kuma in kin gaji da ita to yi kwaɗo.
Yawa.
Amma zancen in sawo kaza, ka nemi wani abubuwa da take so.
Saboda haka kenan a daina rataya aure kan wani abu, gara a faɗi wani sharaɗin wanda bai da sarƙaƙiya.
Ƙwarai ku.
To gashi lokaci ya yi mana halinsa, shi kuma ya ce yana da tambayoyi guda uku, sai dai ya tara tambayoyin idan Allah ya kai mu gobe. Gobe ka dage, dagewar da kai yau ka samu sai ka ƙara dagewa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.